Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata hanya wadda za ku yi unlimited da layukan ku, ko in ce za ku yi unlimited da wayar ku insha Allah. So mun zo muku da wani sabon application ne, wanda wannan application yana da matukar amfani kuma ana cin moriya sosai sosai ga wannan application. Da haka wannan sabon application ne wanda na tabbata insha Allah idan kuka yi aiki da shi zai burge ku kuma za ku ji daɗin aiki da shi. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kamar yau hakullun yan uwa, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Mana Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zabi, sai ku je zaɓin sama, zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu shiga Play Store kai tsaye mu yi downloading din wannan application. Ko da ke mun riga mun yi install din wannan application din, za mu shiga mu yi searching din shi, mu nuna muku shi yanda kuma idan kuna bukata kai tsaye ku je Play Store ku yi downloading din wannan application domin ku yi amfani da shi. Da haka mu je mu nemi application din mu na Play Store kai tsaye. Za mu zo mu nemi application din mu na Play Store kamar haka. Okay, so muna zuwa kan application din mu na Play Store, zai mu shige shi, zai bude muna wannan fuskar. Wannan ita ce cikakkar fuskar application na Play Store wanda kowa ya tabbatar cewa wannan ita ce cikakkar fuskar tashi. Okay, kai tsaye abinda za mu sai mu zo nan sama gurin searching, sai mu danna shi. Muna danna shi, abinda za mu yi sai mu danna a wannan mu yi searching din sunan wannan application din. So kamar yadda kuke gani, wannan application shine IZPH, sai ka dan bada space, sai ka sa VPN. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine cikakken sunan wannan application wanda idan ka shiga wannan sunan zaka rubuta za su baka wannan application din. Ok, suna baka wannan application din, sai ka install din shi. Kana install din shi, za mu shiga za mu bude shi, kuma za ku shiga za ku bude shi, za ku yi update din, za ku yi komai, za ku yi connecting kamar yadda muka nuna muku. Sannan wannan hanyar tana da matukar sauki wajen yin connecting. Da haka abin da za ka yi, sai ka danna searching. Ok, kana danna searching, kai tsaye zai bude maka wannan fuskar. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce cikakken fuskar wannan application din. So idan kuka shiga nan, za ku ga dukkanin bayanan a wannan application, ga sunan kuna gani ga baki daya bayanai kan wannan application din. So wannan application sabon application ne kuma yana da matukar amfani. Wannan sabon application ne, amma idan kuka duba sama da mutum 10,000 suka yi download ɗin shi suke amfani da shi. Nan kuma idan kuka duba za ku ga daga ɗan shekara 3 abin da ya sama za su yi amfani da shi. Amma idan ga rijista email ɗinka kasa ƙasa da shekara 3, to gaskiya ba za shi yi downloading a wayanka ba. Da haka kai tsaye idan ka gama downloading zai nuna maka open a daidai nan gurin. So yana nuna maka open, sai ka danna open. So muna danna open, kai tsaye za mu jira ya buɗe mana fuskar application ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine cikakken logon wannan application ɗin. Za ku jira ya buɗe muku. Yana buɗe muku, sai ku danna nan gurin. So kuna danna, kai tsaye zai nuna muku wannan fuskar. Bayan ya nuna muku wannan fuskar, ya kasance already kuna dan da sauran data ko da kaɗan ne cikin layin ku wanda za ku yi update ɗin abubuwan da ya zo da su. Da haka kai tsaye abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin da aka rubuta check update, sai ka taba shi. Ok, kana taba shi za ka dan jira, zai searching, zai searching, zai update ɗin komai da komai da ya zo da shi a cikin wannan application zai sauka a wayanka. So kamar yadda kuke gani, kai tsaye zai bude maka wannan fuskar. Yana bude maka wannan fuskar, abin da za ka yi cikinsa kamar yadda muka gaya muku cewa bai da wahalan yin connecting, yana buɗe ma wannan fuskar. Kamar yadda kuke gani, za ku zo nan gurin da aka rubuta custom set up. So kamar yadda kuke gani, gashi nan gurin. So kuna zuwa gurin, abin da za ku yi, za ku cin mai nan kashe. Kuna zuwa kuka cin mai kashe, kai tsaye sai ku danna shi ya koma on. Yana komawa on, kai tsaye za ku ga sun rubuta direct connection kamar yadda kuke gani, wifi and data. So wannan kenan. Wannan application yana da matukar amfani. Idan kuma ƙasar da ka cimma nan gurin, kamar yadda kuke gani ga yadda aka rubuta saba 01, ka cimma wannan ƙasar ka tabbata da cewa ba ta da ƙarfin sabis, sai ka zo ka danna wannan ɗaron. Kana danna ta, sai ka zo ka zaɓi ƙasar da take da ƙarfin sabis kamar haka. So amma mu dai kai tsaye za mu bar shi a wannan ƙasar kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai mu bar shi. So muna barin shi kamar yadda kuke gani, muna cika wannan saitin. Abin da za mu yi na farko shine kai tsaye sai mu zo nan gurin da aka danna start, wurin da aka rubuta start. Kai tsaye muna zuwa wurin da aka rubuta start, sai mu taba shi. So muna taba shi, kai tsaye za mu dan jira zai kama connecting. Idan kuka zo nan wurin logo, za ku ga yana connect. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi na rubuta connecting. Kamar yadda kuke gani, gashi na ya riga ya connecting, gashi nan connecting. So idan kuka duba nan gurin lambobi, alamun cewa ya connecting, za ku ga lambobin suna yin sama, waɗanda kuma suna yin ƙasa. So ga sunan kamar yadda kuke gani, gashi nan suna ta tafiya, suna ta tafiya, alamun cewa ya maka connecting. Yanzu za ka fara yin free browsing, ko in ce za ka fara yin free unlimited. So wannan kenan. Idan kuma kana so ka ƙara time ɗin da suka baka, kamar misali yanzu kun ga sun bamu cewa za mu shiga za mu samu mu yi browsing na awa 1 da sakan, misali awa 2 ne, saboda ya dan fara tafiya ne ba mu nuna muku ba. Za ku yi browsing na awa 2 kyauta. So idan kuma kuna buƙatar ku ƙara time, kai tsaye sai ku zo nan inda aka rubuta "add plus time" kamar yadda kuke gani, sai ku taba shi. So kuna taba shi, kai tsaye sakan 15 za su ba ku AdSense, za ku kalla. Idan kuka kalla, za su ƙara muku wannan tallan kamar yadda kuke, za su ƙara muku wannan adadin mintutukan kamar yadda kuke gani. Ok, da haka kai tsaye gashi na yanzu za su sa muku AdSense wata rawa. Wani lokacin kuma idan babu wani AdSense, dole sai dai ku yi haƙuri. In ku yi amfani da wannan, za ku ƙara taba gurin. Idan ku ƙara taba gurin yayi wa'annan sakan kuna, kai tsaye za su ba ku AdSense ku kalla. Misali, za su ba ku talla ku kalla. Kuna kalla, kai tsaye sai ku yi abun nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan, sai mu ƙara tabawa. So muna tabawa, kai tsaye za ku ga gashi nan sun dora mana talla. Wannan talla za mu kalla ta sakan 20 ko in ce 25. So suna gama kamar yadda kuke gani. So tana gamawa tallar, za ku ga kai tsaye gashi nan sun ƙara muna adadin awa kamar yadda kuke gani, sun ƙara mana awa 2. So wa'annan awa 2 da suka ƙara mana, kai tsaye za mu je mu yi ta amfani da su ba tare da wata matsala ba. Da haka daga nan sai ka yi minimizing. Okay, so kana yin minimizing, kai tsaye za ka je ka shiga duk inda kake so. Misali, bari mu shiga YouTube ko kuma mu shiga Facebook ko kuma mu shiga wata manhaja wadda muke amfani da ita. Da haka kai tsaye za ku ga yanzu zai buɗe muna YouTube ɗinmu kamar yadda kuke gani. Gashi nan, kai tsaye za mu yi amfani da shi ba tare da wata matsala ba. So wannan hanya tana da matuƙar amfani sosai sosai. So idan kuma kana buƙatar ka shiga ko Facebook ko wata, duk inda dai kake so, kai tsaye za ka shiga ba tare da wata wahala ba. Zai buɗe maka kuma za ka yi amfani da shi yanda kake so ba tare da wani problem ba. So wannan hanya tana da matuƙar amfani, tana da matuƙar sauƙi. Da haka duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa gane ƙaru. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.